أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A baya, darasinmu na baya mun tsaya ne a ma'ana dalun zalun. A nan muka tsaya a cikin huruful hija'iyya. Mun faro tun daga alifun, ba'un har zuwa dalun da zalun. Masha Allah. Sannan yau kuma insha Allah da yardar Ubangiji za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ma'ana ra'un da kuma zayyun da dai abin da za su biyo musu. Sannan har kullum muna faɗa, idan mutum wannan shine farkon ziyararsa zuwa wannan shafi mai albarka, to kada ya manta ya yi subscribing, sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa. Sannan duk abin da bai gane ba ko kuma wani shawara ko kuma gyara wani kuskure da ya gani yana so ya gyara, to zai yi amfani da comment section inda zai tambaya idan tambaya ne, in kuma shawara ce zai iya ba mu. Insha Allah ƙofar mu a buɗe take. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin darasinmu. Na'am. Wannan shine ra'un, ra'un, ra'un. Wannan kuma shine zayun, zayun, zayun. Wannan shine ra'un, ra'un, ra'un. Kamar yadda kuke gani gashi a ƙasa a rubuce ra'un, R A sai alama na ja, ma'ana maddi ra, sai kuma un, U N, shine ra'un, ra'un, ra'un. Wannan kuma zayun, zayun, zayun. Kamar yadda yake a rubuce a ƙasa shi ma ga Z A sai alama na madda za sai kuma Y U N, yun, zayun, zayun. Sai makaranta tare. Ra'un, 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 zayun, zayun, zayun. Masha Allah. Idan muka lura, ɗaya ra'un ɗaya zayun, su ma kamanninsu ɗaya, sai dai ɗaya yana da ɗigo a sama. Mara ɗigo shine ra'un kamar yadda kuke gani a nan. Sannan mai ɗigo kuma shine zayun kamar yadda kuke ganinsa a nan. Mai karatu sai in muka nuna sai ya karanta. Masha Allah, waɗannan su ne haruffa guda biyu da muka karanta, ma'ana ra'un da kuma zayun. Wannan na farko shine ra'un, na biyu kuma shine zayun kamar yadda kuke gani. Sannan kamar yadda muka sha faɗa, kar mutum ya manta da subscribing idan har bai yi ba, sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa, saboda wannan ne zai ba shi dama ya samu duk wani karatu da muka ɗaura a sanar da shi, saboda ya samu ya bi ta. Sannan mu ma zai taimaka mana ya ba mu ƙwarin gwiwa don mu ci gaba da abin da muke yi. Sannan za mu fahimci mutane suna ganewa ne ko ba sa ganewa idan suna amfani da comment section wajen yin tambayoyi idan akwai abin da ba su gane ba, ko kuma shawara, ko kuma wani kuskure da muka yi wanda suke so su mana gyara, tunda ɗan adam kullum yana cikin kuskure. Sai dai kuma mafi alkhairi a cikin masu kuskure shine wanda ko kuma su ne waɗanda suke amsan kuskuren sannan su gyara. Wannan shine. To, yanzu mu ƙara maimaitawa. Wannan ra'un, ra'un, ra'un shine mara ɗigo. Ra'un shine mara ɗigo. Wannan shine zayun, zayun, zayun.
Wannan shine zayun mai ɗigo guda ɗaya a sama kamar yadda kuke gani. Masha Allah. To masha Allah, wannan shine karatunmu na yau. Muna fata masu bibiyanmu za su ci gaba da bin mu saboda su fahimci karatun yadda yake, saboda haruffa ne idan ba ka mai da hankali a kansu, akwai masu kamanceceniya da juna wajen furuci da kuma wajen rubutu, sai mutum ya samu yana ba sa wahala. Amma idan yana bitar su da hankali, in sha Allah zai taimaka masa, zai gane kamar yadda ake so ya gane. Sannan har kullum muna faɗa waɗannan su ne asalin wannan haruffa, su ne asalin tushen abin da ya shafi harshen Larabci, kama daga rubutun haruffansu, ka rubuta, ka karanta, ka gani a rubuce ka karanta. Sannan zai taimaka maka idan kai musulmi ne, zai taimaka maka wajen gane, zai sauwaƙa maka wajen gane addininka, tunda yawanci kamar hadisi ko kuma sauran littattafa har ma da ma Ƙur'ani an rubuta shi ne da haruffa ko kuma yaren Larabci. To wannan zai taimaka maka idan ka san yadda ake furta su da kuma yadda ake karanta su, zai taimaka maka matuƙa. Sannan ko da kai ba musulmi ba ne, kamar yadda muka faɗa, domin koyon yaren, idan kana da sha'awa wajen koyon yaren Larabci ko kuma ka ga an rubuta abu ta yaren Larabci ka karanta, to wannan zai taimaka maka tunda yare ne. To, sannan muna ƙara tunatar da 'yan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, ka taimaka ka yi subscribing, sannan ka yi liking, sannan kuma ka yi commenting duk abin da baka gane ba. Shawara ce kake so ka bayar, ka yi amfani da comment section. Sannan ka danna alamar ƙararrawa bayan ka yi subscribing, saboda zai taimaka maka a sanar da kai duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. To, 'yan uwa, ba mu gushe ba muna cikin darasi na farko, ma'ana lesson 1 ko kuma ad-darsul awwal a cikin shafinmu mai albarka, ma'ana My E-Grassroot, abin da ya shafi asalin tushen karatu ko kuma yaren Larabci, inda mutum zai koyi haruffa na Larabci, yadda ake furta su, yadda ake rubuta su, da dai ɗaiɗaikun kalmomi na Larabci da ma'anarsu. Sannan darasinmu na yau, in ba ku manta ba, mun karanta abin da ya shafi ra'un da zayun. To yanzu kuma saboda mu samu mu haɗa shi da darasinmu na baya, za mu ɗan waiwayi wasu haruffa daga cikin haruffa da muka karanta domin ya taimaka ma mai karatu ko kuma mai sauraro ya zama ya ɗan karkaɗe ƙura da yake ga karatunsa na baya. Masha Allah. Idan muka nuna sai mutum ya furta. To, mu je zuwa. To, masha Allah. Wannan ra'un, zayun. Waɗannan su ne karatunmu na yau, haruffanmu guda biyu. Masha Allah.